Tama da lamita 93.1 masu sauraro, muna neman afuwa, a yanzu kuma za mu dora.
Cikin ganan tun da yake akwai yanayin da kowa ya san tsarin yadda al'amura suke tafiya game da magana albashi, ma'aikacin kanshi ko shi wanda ake fafutukar dan shi ya san ta yadda 'yan kwadagon suka yi gwamnati ba ta yi bane da zai karɓi, illa iyaka inda bara da yaƙi ce ban yi musu ba. 'Yan kwadago sa iya ba da tayin nan dan a tirza a tirzo, a goga a gogo, a gaba a dawo, a koma gefe a dawo tsakiya, a tsaya cik a cimma matsaya. Wala Allah kila a kare da gwaggwaban tayin da kila kowane ma'aikaci zai ji daɗi. Amma abin da yake cin wai abin tuwa ƙwarya, kai nan ana ƙara maka ko an ce za a ƙara maka ko an cije akan abin da ka ce a ƙara maka, kasuwa tana cin ta ne maka hukunci. Hukuncin da kasuwa take yi shine babban abu. Kuma idan kasuwa ta yi hukunci akan ƙarin da aka yi maka, zai shafi ka, zai shafi sauran al'umma, saboda duk gabaki ɗaya ba wanda yake da kasuwa ta su ta zaman kansa. To amma dai gaskiyar magana, yana da kyau tsarin biyan haƙƙi ya zo daidai da yanayin da tattalin arzikin ƙasa ya samu kanshi a ciki. In tsadar rayuwa ta kai tsadar rayuwa, ma'aikaci ya kai jallin da wanda akwai bai isa ba a cikin albashin sai buhun shinkafa ya kai gidan shi ba. Saboda wani ma idan mai ƙaramin ƙarfi ne, in kika duba dan adaidaita sahu kaɗai ki karɓe masa kuɗin daga unguwarsu zuwa gurin aikin shi.
Saboda kuɗin mota ba?
Saboda kuɗin mota. Kuma in kika kacancana albashi yanzu, idan kika dubi ma'aikaci a wata, da wuya ki samu mutumin da za a ƙare kwana 30 kaf ko a wani ɗan shago kusa da unguwarsa a ce ba abinsa ba da bashi. Albashi, in kika cire al ɗin.
Albashi.
Eh, cire al ɗin, ya koma me kenan?
Albashi.
Ya koma bashi. Saboda da wahala ki ga ma'aikacin da bai zama indebted ba a ce ba abinsa bashi, saboda wahalhalu, ga tsadar rayuwa, ga batun maganar lafiya, ga batun maganar makarantar yara, ga batun maganar abubuwa da yawa. Za ki ga ma'aikaci, wato duk sanda ka tashi da safe, yanzu ta kai jallin da fa idan mutum ya tashi da safe yana daga bakin gado a zaune, ɗan zaman nan da ake na wasu 'yan mintuna da ake ɗan zauna tukun kafin a miƙe.
Hankali komo jiki.
Hankali ya komo jiki. Yanzu Khadija, ina gaya miki, kana tashi da safe zaka ji wani bakin ciki a cikin zuciyarka. Me ya kawo maka bakin ciki? Yadda za ka yi ne da ka rasa a rayuwarka. Wai ma mai aikin yi kenan, ina ga wanda baya siye baya sayarwa, ina ga wanda baya aikin gwamnatin, duk watan yana da tabbas ɗin albashi. Kai ma mai albashi yanzu fa ta kai jallin da za ki ga darakta a ma'aikata, ana kiran ka darakta a ma'aikata, idan yamma ta in ka tashi daga wajen aikin ka sai a ganka yan kura kana lodi, kana ɗaukar fasinja, saboda man da ka shawo daga garinku, musamman in waɗanda ma ba sa kwana a cikin garin birnin Kano, misali kamar a nan Kano, wani yana Rimin Gado, wani yana Geza, wani yana Kura, wani yana Minjibir, wani yana Ɗanbatta, wani yana Bichi, wani yana Bagwai, garuruwan da suka yi makotaka da birnin Kano. Man da ka shawo daga garinku zuwa gurin aikinka, in ka sake baka da kuɗin da zaka sake zuba man da zai mai da ka garinku, musamman idan motar ka mai kurba ce, ba ma mai lasa ba ce ba. Sannan kuma in baka sauko da kanka ƙasa ƙasa ba, ka ce a kai saboda kai ma'aikaci ne, babban ma'aikaci ne, dan takarda ne kai, masu ci da biro ne, a'a ni na fi ƙarfin in tsaya in buɗe bayan buɗe na yan kai na yace suka mun fasinja, to zaka gane kuranka. Duk an Jiki magayi.
Jiki magayi.
Duk an daina irin wannan. Sai ki ga mutum yana darakta ko fiye da matsayin daraktan ma, tunda ba a goshinsa aka rubuta ba, sanda zai shiga burtu ya buɗe motar sai ce a zuba masa fasinja, kuma yayi kyan kai idan ya haka.
To yanzu
Saboda ka rage wa kanka matsalolin da zaka fuskanta. Don haka gabaki ɗaya idan kika duba tsarin albashi, ba ƙaramin aiki bane, burden ne, nauyi ne. Yanzu akwai mutumin da kullum muke tattauna da shi, yakan ce shi a tsarin yadda ya ga ma'aikaci ya samu kanshi a ciki, bai ga hanyar da ma'aikaci zai mallaki gidan kanshi ba. Mun tattauna da Aminu na mun taro godiya fage, kullum yakan kawo mu wannan kalmar. Na kalle ta kaman wasa, na dube ta kaman gaske. Saboda in kika tsaya kika duba, in dai ba wani ɓangare kake ba wanda kuɗi suke bulbulowa ta barauniyar hanya, da wuya ka ce ka gina wani katafarin gida da zaka shiga kwanta a ciki. Albashin da ma ba zai riƙe ka ba kwana 30 din, sai ka yi bashi.
Ina ga tunanin yin wani abu a bayan albashin. To amma dai muhallin shahid din a nan magana ita ce, ni abin da nake kallo, kamata ya samu cikakken tsarin da za a yi nazari, wakilan al'umma waɗanda suke da rawar da za su taka a majalisun dokoki wajen bijiro da tsare-tsaren da zai wa al'umma daɗi. Daga hannun dama a ɗauko wani tsari da ma'aikacin zai ji daɗi, su ba da shawarwari da gabatar da ƙuduri na doka da zai tabbatar da cewa ɓangaren zartarwa ya amince ma'aikacin ya samu tagomashin da yake so. Sannan kuma ta wani hannun su kuma 'yan ƙasa a bullo musu da wani tsari da zai zama kamar daidaito a matsayin gatan da ɗaya ɓangaren ya samu daga daman, yadda za a samu equilibrium na abubuwan da za su daidaita, ya zamanto cewa kowane ɓangare yana ganin an masa abin da ya kamata a yi. Wannan ita ce demokradiyya, wannan shine tanadin demokradiyya.
Kakarewar da aka samu tsakanin ɓangaren ƙungiyoyin ƙwadago da na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da TUC da ƙungiyar masana'antu masu zaman kansu, domin har da su aka yi wannan zama, kowane ɓangare yana da wakilci. Da ta kakare ɗin nan aka kasa cimma matsaya tsakaninsu da gwamnati. To me ake tsammanin zai faru? Wasu suna cewa ba dai za a kira ba ne a ce a tsunduma yajin aiki misali. Za a kuma komawa teburin sulhu alhalin lokaci yana ƙurewa, shi kuma talaka ma'aikacin da ake wannan ƙwarbai a kansa yana daɗa ji a jikinsa, ko sai har ta kai shi ya kai ga layi sannan za a kamo masa bakin zare ya san mafita.
To gaskiyar magana, ideally dai abin da ya kamata a yi, a koma teburin tattaunawa din. In an koma teburin tattaunawa, kamar yadda na faɗa, kin san shi rassan demokradiyya, ɓangarorin nan guda uku waɗanda su ne kamar gaɓoɓin tafiyar da harkokin gwamnati. Tsarin mulki ya fayyace aikin kowa. Lokuta da yawa sai a bar jaki ana dukan taiki. Ga inda ya kamata a tabbatar da tsarin ya tafi a yadda ya kamata ya tafi, amma sai ki ga wannan ɓangaren ba shi ake kallo ba.
Wani ɓangare ke kake tunani ya kamata a taɓa?
Ɓangaren da ya kamata a duba, sai a ga cewa ɓangaren majalisa, ɓangaren legislature, ya kamata duk abin da batun magana albashi nan da batun ma'aikata, abin da ya shafi national interest ne, buƙatar ƙasa. Kuma duk abin da ya shafi buƙatar ƙasa, ɓangaren majalisa ya kamata a zauna a gabatar da ƙudiri na doka wanda zai fayyace tsarin da zai yiwu, wanda zai zama karɓaɓɓe ga su ma'aikatan da suke so su samu irin wannan haffafawa ta ɓangaren albashinsu. A gabatar da wani ƙuduri amintacce wanda za a nemi ɓangaren zartarwa ta biyayya ga shi domin a tabbatar da ya yi aiki. In an zo batun implementation, batun aiwatarwa, a aiwatar da shi. Sannan kuma san ɓangaren majalisa ɗin ya kamata in yayi wannan, shine na ce a hannun dama da hannun hagu akwai rawar da ya kamata a taka. Sai kuma a duba wani abu ne za su gabatar na ƙudurin doka wanda zai daidaita matsayi, ya kawo ƙarshen matsalolin da ake ciki na hauhawar farashin kayayyaki, a magance inflation ɗin nan, a rage raɗaɗin da ake ciki farashin kayayyaki, a bullo da dokokin da za su saddo ƙasan da za a tabbatar da cewa kowa. Yanzu bari in baki misali. Yanzu ki duba abin da ke faruwa a harkokin man fetur da muke ciki yanzu. Kin san duk da wannan abubuwan da yake faruwa, gidajen man da ake da su, kowa yadda ya ga dama ke sai da mai.
Haka.
Babu wani uniform price. Abun mamaki, abun takaici.
Ina hukumomin da suke sanya idanu Da sauransu don yi wa waɗannan gurare linzami.
DPR da sauransu. gyara zama Kwarai da gaske. To shine ai abin da yake ɗaure mutane kai. Mu ma mukan tambaya, mu ma da muke fassara mukan ce idan fada su samu ne, idan kuma gaskiya za a bi, tunda akwai regulatory bodies, akwai hukumomi da suke lura da ayyukan waɗannan. Wani gidan man sai ki je ki tadda ana saida shi naira 700 ɗin. Yanzu abin da ake da shi kenan ake ciki a yanzu. Wani gidan sai ki je ki tada mai gidan man ya ce a saida 800, wani ya ce a saida da 70, wani ya ce a saida 775. Akwai wanda suke saida shi 1000 a yanzu a cikin kanan.
Eh, kasuwa ce ai take yin kanta ko?
Ito kasuwa ce take yin kanta, amma akwai dokoki na ƙasa wanda yanzu kamfanin mai na ƙasa NNPC ɗin nan nawa yake sai da man sa lita?
620.
To 620. To tun da kwa 620 ne, ai ya kamata a ce an fito da uniform price, wani tsari da zai daidaita kuɗaɗen nan.
A ce tsadarsa dai ta yi tsada, ba za ta wuce geji kaza ba.
Ba za ta wuce geji kaza ba. A furo a fegin, a tsaya da daidai da daidai wa daida, za a yi gyaran fuska.
Ga tsarin da za a bi, amma da sunan kawai kasuwa ce take halin kanta, shikenan waɗansu mutane suke samun damar yadda suke so akan jama'a, kai kuɗi da jama'a, kai kuɗi da talaka, da wahalar da talaka take ciki. A dan adam ya kamata ai ƙasa akwai dokoki da suke governing ɗin conduct na ƙasa, yadda ake gudanar da abubuwa. Ta ci barkatai ba tsari ba ne da zai wa kowa daɗi. Babu wani mutum da yau tilo da ya fi ƙarfin doka ta ƙasa, sai dai wanda dokar ƙasa ta ƙyale shi.
To, daga kama wannan gabar, ɗazu kana zancen cewar kowane ɓangarori ya kamata a bashi dama.
Da ɓangaren mai aiki.
Ɓangaren mai aiki.
Da ɓangaren wanda baya aiki, saboda dukkan su al'ummar ƙasa ne.
Ɓangaren Haka.
Kuma shi mai aikin, kai da kake aikin gwamnati da kullum kake fafutukar a baka haƙƙin Ko na kamfani, baka zama mai laifi ba, amma kai ma akwai haƙƙin da ya rataya a wuyan naka.
Ko na kamfani.
Ka tambayi kanka, ana baka haƙƙin naka? Akwai wanda sai ya sati 1, sati 2, sati 3 bai je wurin aikin shi ba. Wala Allah in ka tambaye shi ka matsa shi, zai ce maka hujjarsa in ya je wajen aikin baya da schedule, wai baya da aikin da zai yi.
Eh, ba ba shi assignment ba ne.
A ka'idar aiki A ka'ida ko gindin bishiya ne ka je ka zauna ka kalli sa'o'in da ake a wajen aiki, in lokaci ya ka tafi, ba kai ka hana kanka aiki. In kana so ka ci halalinka, za ki ga abin da zai baka mamaki, a waɗanda ba sa zuwa aiki amma sun fi kowa kirgin kwanaki.
Lissafin wata cis a
Lissafin wata cis, ni ban ji alert ina ba yau, ba a ji ba yau, 27 ta yi, 30 ta wuce, watan ya ƙara kwana 3, dama laifin bankin mu kaza, in kuɗi ne dama mu ne kura baya kafin alert ɗin mai shigo. Ki ji zancen yau daban, zancen gobe, yadda ake hira, amma sai ki ga performance ɗin, wato hoɓɓasan wajen gudanar da aikin ya ragu a cikin zuciyar mai aiki. Kai ma kuma idan baka gudanar da aikin naka ba, in gwamnatin ta biya maka buƙatar ka, misali kana jin daɗi, kai kuma kai wa siriri da aikin ka, kana ganin ba komai ba ne dan baka je wajen aikin ka ba, to halak ɗinka kake kauda. Shi ma ka ci halak ɗin naka wani abun alfahari ne. Kowa yana da rawar da zai taka. Gwamnati ta biya ka haƙƙinka in ka yi aiki tukuru, a baka lada daidai da aikinka. Amma za ka samu akwai waɗanda sunan suna aiki ne, abin da suka sani kawai ATM yana cikin wallet ɗinka, in wata yayi lokaci ya cika, da ka je ƙararrawa ta faɗo a cikin wayarka, kai ka san motsi a kai mai daɗi, sai ka ruga ka tafi bankin ka ka ɗauka. Responsibility ɗinka na ma'aikaci, ka je gurin aikinka ko da baka da shaidu, ba hujja ba ce ka ki zuwa gurin aikinka. In ka je gurin aikinka, superior officers ɗinka na sama da kai ba su baka abin yi ba, ba kai ka ce kar a baka abin yin ka. Allah da ya halicce ka ya gani, kai dai ka je gurin aiki naka, ka yi fulfilling obligation ɗinka, ka cika, ka sauke Ya alkawarin da yake kanka.
Alkawari ba?
To amma dai abubuwan da ya kamata a duba a nan, shi mai aiki tun da yana da wa'adin da daga wata rana sai dai a ce masa ya taɓa aiki, to ya kamata a ce lokacin da yake gudanar da aikinsa an yi tafiya mai daɗi da shi, an ba shi cikakken treatment, an yi masa abin da ya dace a yi. Shi ma ta ɓangarensa ya sauke haƙƙi da nauyi da alkawarin da ya ɗauka na zai yi aikinsa bil haƙƙi da gaskiya. To in aka samu irin wannan daidaito, tafiyar za ta yi ta, za a ƙare ta cikin salama, cikin jin daɗi, ba tare da mutum ya ce an masa ba daidai ba.
Zan dawo da kai mu ji, to a naka hangen wani irin hoɓɓasa kake ganin ya kamata a ce wakilan al'umma sun yi don kyautata wannan al'amari, amma sai mun dawo daga sashen talla.